Bismillahirrahmanirrahim. Ta liko ta koma kashi na 23. Yasir da Fawaz ne a airport, saboda kar wani ya gane yasa ba wanda ya rako su, iya su sai direba suka je. Sun haura dukkan wuraren screening, har jirgi sun shiga ma, amma suna zama suka fara bacci mai ɗan karen daɗi. Na kasa baccin tun da ya fita, hakan yasa na tashi ne alwala na fara nafila har wajen ƙarfe 2 sai gashi ya shigo. Ganin ina zaune kan darduma ya ƙaraso da sauri, "Ya baki kwanta ba?" Ya tambaye ni yana ja na jikinsa. Murmushi ne, bana jin bacci ne, shine na zaɓi yin ibada madadin zaman banza. Goshi na ya zumbata, "Allah ya maki albarka, zo ki kwanta to." Ya ja ni gado, kafaɗa na maƙale. Dakatawa yana kallo na, "Me zaki yi?" Hijabin na cire tare da rigar sai ta bacci. Tasa rigar na kama ya cire yana kallo na, sai da duk ya cire kayan da jikin ya ja ni gado na kwanta a kansa ina shafa ƙirjinsa. Murmushi yana shafa bayana zuwa gashina. Cikin raɗa ya fara magana, "Matar yayanta, wannan lamfar fa?" Ƙanƙame shi ne ina girgiza kai. Juya ne yayi zuwa ƙasansa ya sauya karatu. Ranar Litinin tun asuba bai koma bacci ba, ya ce min za shi gida, daga can zai wuce ofis sai na gan shi. Haka nan na ji hankali na yayi mugun tashi, ban san sanda kuka ya ƙwace min ba. Dawowa ya zauna kusa da ni, kaina ya dafa, "Me ya faru kike kuka?" Kwanciya ne a kafaɗarsa, Wannan fitar taka ce bata min ba." Kwantar da ni ya fara min ta ƙananan yara. "Kwanta ki baccin ki mai shari, ba abin da zai same ni. Ba kina min addu'a ba?" Kaina na ɗaga masa, idanuwa na zubta hawaye. Lallaba ta yi ta yi har ya ga na rufe ido, sannan ya tashi ya fita. Da kallo na bayansa ina bin shi da addu'a. A can ma ya fara shiri kenan sai ga shigowar message: "Kar ka sauya shiga, ka fito a yanda kake, in ka je can ka shirya, dukkan hanya an shirya tare ka." Fasawa ya zuba komai a mota sannan ya fito. Motoci guard 4 ke bin sa. Hakan yasa duk inda suka bi sai a ɗauka wani kusa ne zai wuce, har suka dangana da kotun sannan suka sauya hanya. Court suka tsaya a wani wuri, shi kuma suka wuce office. Kowa ya ɗauka baƙo saboda an gan shi da PA ɗin Barista Bukar Sa'ad. A office ya shirya tsaf, dan da ya fito masinjan tsorata yayi, dan shi dai kwana 8 kenan bai gansa ba, don haka yau ɗin ma bai ga girmawarsa ba bare ya ce gasan da ya zo. Time na cika kotu ta ɗau mutane, yan gulma da yan ganin kwakwaf. Manyan mutane ne a kotun wanda ganin su sai ka cike fam, sai ga su a nan a zube a banza. Lauyan barista ko sai wani fankama yake yana bubbuɗawa, dan sun san a cikin tarkon da suka haɗa masa bai iya tsallake duka. Cikin ƙanƙanin lokaci guard ɗinsa da 'yan sanda suka yi wa kotun kan wanya, kowa na wa ɗan uwansa kallon me ya kawo ka. Su dai 'yan sanda sun taru ne saboda ɗan takarar shugabancin ƙasa na wajen, sannan shugabansu na wajen. Su kuwa guard su kaɗai suka san wa suke wa aiki. Har alƙali ya zauna a kujerarsa, ba baristan masu ƙara sai masu ƙarar a wajen suna raba ido gaba. Gabatar da abin da ya tara mutane a wajen aka fara yi. Kamin a sanar lauyan masu ƙara ba zai samu damar zuwa ba, in ji wa suka ji saukar muryarsa yana shigowa. Kallon mamaki su barista suka bi shi da shi. Ido ya kyafta musu sannan ya koma matsayarsa ya tsaya, sannan ya koro gaisuwa ga ake wa alƙalai da 'yan kotu. Ba tsaya wata sanya ba shari'a ta fara gudana. Sosai takaici ya ishi mutane da yawa, ciki har da alƙalin shi kansa, mamakin yadda 'ya'yan masu da shi suke abin da suka ga dama yake kuma sannan iyayensu su bi laifinsu su danne. Duk hujjojin da aka gabatar ma kotu sai lauyan su barista ya kore, da haka sai abin ya so ba da matsala. Gashi an kawo takardar asibitin Spain India yaran suka tafi ganin likita don ba sa ma lafiya. Ko da alkali ya ga haka sai abin ya daure masa kai, dariya suke ta masa su barista saboda girman banza madadin su matsi yanda za a fi yadda da su. Kuskuren su guda, komai suke alkali na ganin su. Iyayen yarinyar kawai MJ ya kalla, wani mugun tausayin su ya dirar masa. Baya son jan wannan shari'ar da sai ya wahalar da barista kan 'ya'yansu. Alƙali na niyyar ɗage shari'a ya ɗaga hannu ya ajiye bairo. Mai shari'a yayi ya ɗago kai ya kalli barista. "Muna jin ka, Barista Bukar." "Ranka ya daɗe, ina da hujja ta ƙarshe da za ta tabbatar da cewa waɗannan yaran sun aikata abin da ake tuhuma akan shi. Fatan ba za a ga kuskure na ba wajen nunawa, amma ina neman alfarmar kar dukkan wani ɗan ɗaukar rahoto ya zauna a nan." Umarni mai shari'a ya bayar ba ma musu, duk suka fita. Sannan ya ciro plate ɗin CD ya bayar. Karɓa aka yi, aka kawo kwamfuta aka saka. Abin mamaki, plate dai ya ƙi. Nan aka fara cece kuce akai su barista ana dariya ana nuna masa baya da wayo. Guduma alƙali ya buga, kowa ya dubu. Ya haka barista? Sun koyar da kai amma bai yi magana ba. Yan kazagin kotu ne suka maimaita masa tambayar amma ya shiru. Nan da nan jikin.
Jin Baba da Umma yayi sanyi, sun tabbatar an masa ba daidai ba. A 'yan kotun wani ne ya ɗaga hannu nan aka ce ya fito. Bayan ya fito kusa da shi ya tsaya. "Yaya?" ya faɗa yana dafa kafaɗarsa. Sai a sannan ya ɗago. "A ƙanina, me kake a nan? Ba na ce kar ka zo ba?" Flash ɗin hannunsa ya miƙa masa. Da mamaki ya kalle sa. "Wannan fa wancan dama da na baka ba mai kyau ba ne, amma sanda na baka ni ma ban san ba mai kyau ba ne sai daga baya. Ashe wancan mai kyan su Yasir sun ɗauke shi, amma ba su san na yi copy a flash ba. Don haka ba su." Wani irin sanyi ne ya tsirga masa, bai san ya rungume sa ba. Sannan ya mika flash aka dangwala. Take ya ɗauka akan idon kowa. Yana jin abin yanayin abin ya firgita mutanen wajen. Duk dukan yarinyar da suke ya fi komai abin tausayi. Tashin hankali kowa ya shige sa a wajen, musamman mai shari'a, dan ba a gama kalla bai sa aka dakatar. Rubuce-rubuce nan da nan nan ɗan lokaci sannan ya yi magana. Bisa dukkan hujjoji da Barista Bukar ya gabatar, kotu ta gamsu kuma ta yanke hukuncin duk inda yaran nan suke a kamo su, sannan za su ba da tarar 50 miliyan ga wannan yarinyar da zaman gidan maza na shekara 6 da horo mai tsanani bisa ga yadda suka doki 'yar mutane. Ya mai shari'a, ina da magana. Kotu ta baka dama, barista. Waɗannan yara suna hannuna, ba su je ko ina ba. Gabatar da su, barista. Ba jimawa sai ga su David sun tuso ƙeyar su, duk fuskar su ta yi ja. Miƙewa barista yana jin kamar duniya za ta kifa da shi. Alhaji Sammani kamar ai kamar babu shi a wurin. Haka baristan su wanda yake ji kamar zai yi yawo a wando. Kwamishina kuwa yana ta dariyar mugunta, in sun kalle shi sai ya basar. A inda aka ajiye masu laifi na aka turmutsa su, sai zara ido suke kallon su. Alkali ya girgiza kai. Barista Bukar, kotu na maka jinjina ta musamman bisa namijin ƙoƙarin da kai wurin ganin baka bar masu irin wannan laifin sun buya ba. Muna jinjina maka, ranka ya daɗe. Ba wannan fuskar da Ranka daɗe, ba wannan fuskar da wannan sunan zaka ba jinjina ba. Yabanka ka sauke kan wannan fuskar da wannan sunan. Ya juya bayan sa ya cire mask da ke fuskarsa da ɗumbin ya juyo. Sunana Barista Muhammad Jabir Dazau, ni lauya ne mai zaman kansa a ƙasar Saudiya. Ya miƙa wa Kabir hannu ya basa wasu takardu. Ya miƙa wa alƙali hannun rigarsa ya gyara, sannan ya ƙara zanzara rigarsa ya gyara zaman sit ɗin yana kallon kowa fes. Duddubawa ya sake miƙa masa. Kallon 'yan sandan kotun mai shari'a yi nan take suka miƙe suka sara a tare. Wani irin juyawa da gani bibi su barista suka fara ba bakin magana, don tabbas ya yi kwakwaran motsi ko to zuciyarsa za ta buga. Don haka sai ya yi shiru, idanuwansa sun yi tulu-tulu. Alhaji Sammani kuwa ba su lura ba ashe su ma yi. Kabir kamar daɗi ya kashe sa haka yake ji. Wannan action film ɗin yana tafiya da imaninsa. Muryar alkali aka je na magana. Fawaz da Yasir, kun amince da tuhumar fyaɗen da ake muku? Mun amince, ranka ya daɗe, suka haɗa baki wajen faɗa. Yan rubuce-rubuce ya ƙara yi sannan ya ɗago. Komai na hukunci ya gama tabbata, sannan waɗannan yara sun amsa laifinsu, don haka a wuce da su. Ya miƙe tsaye. Kotu shine ya amsa kuwa. Nan kowa ya fara miƙewa ana tir. Jigajigan kuwa babu wanda ya motsa, suna nan zaune a inda suke. Kabir ne ya ja su Baba zuwa waje don ya karɓi inkiya daga bus. Cikin hanzari guard suka shigo ciki suka gewaye shi, suka yi mai jagora zuwa waje. Saura kaɗan ya fita ya dawo bayan a gaban Alhaji Sammani ya tsaya. Ruwan da ke gabansa ya ɗauka ya buɗe ya watsa masa. Numfashi ya ja ya tashi a firgice yana waige-waige. Yatsu ya kyasa masa. Ka gani nan, ni ne dai Muhammad Jabir wanda kuka sani, ba Bukar ba. Ya kuka gani yadda game ɗin rana guda ta yi da ku? Kalla can, aminin ka heart attack zai kama shi. Sannan ka tambayi ɗanka, na mai duka ba na wasa ba. Kan ya taɓa riƙe ma ƙanwata kuma matata hannu nan gaba, ko tunaninta ya kuma yi, sai na ɓatar da shi. Shi ma wancan ɗan yarinyar bari na je wajensa. Ya juya zuwa ga barista mai masa kallon kiɗa tun ɗazu, kallon ƙuda tun ɗazu. Wata tsayuwar 'yan duniya ya masa aka. Ya dai baban Dalin, kaga yadda rayuwar Dalin ta ƙare ko? Shi da kaso 1 a cikin 1000 na laifinka bai ɗauka ba. To ka yi a hankali da taka rayuwar, kaji gwanin neman mata. Kana mamakin ya aka yi na sani ko? To ka ƙara hattara, Muhammad ƙwallon lantarki ne. Dama na taɓa faɗi maka haka in baka manta ba. Fatan za ku je ku haɗo wa kotu kuɗinta. Kuma wannan bidiyon da kuka kalla ba, to duk ƙarya ne, ni na shirya komai. Ko da alƙali ya ce a gani har a ƙarshe, to ba abin da za su gani. Ya yi dariya, ya saki wata irin muguwar dariya yana ciro flash ɗin a cikin aljihunsa ya karya ya ajiye masa a gabansa. Sannan ya miƙa wa Jabir hannu ya basa wasu kuɗi dami uku a gaban barista ya ajiye, ya rankwafa kansa cikin raɗa ya ce, fatan ka gane wannan kuɗi ne wannan, fatan ka gane wani kuɗi ne wannan. In baka tuna ba Bari na tuna maka, kuɗin sadaki ne da ka ara min, ko ba wai dan bani da shi ba a lokacin, a sai dan ina so ka ji zafi a cikin ranka cewar ka yi wa ɗan Jabir hidima da kuɗinka. To ga na dawo maka da tsiyarka. Ba abin da zan yi da kuɗinka fakiri irinka, sannan ba zan haifi ɗan sunna da sadakin maƙiyin babansa ba. Kat kat ya faɗa yana juyawa, guards suka take masa baya. Mota aka yi saurin buɗe masa, yana zuwa ya shiga. Kabir ya yi saurin shiga front seat don saka gaba, mutane na bin su da kallo. Yana fita kwamishina ya miƙe ya lallaba su suka fita, kowa ya ja tawagar sai ya ƙara oil. Shi kuma ya tsaya yana dariya. Police ɗinsa suna ta kallon shi don sun san halinsa sosai, baya dariya sai abu ya kama dole. Har hotel suka maida sa suka juya. Dama ya sa a wuce da su Umma gida sai ya zo. Shi kuma ya shige ciki yana jin sa normal. Just 2 hours Allah ya ba su sa'a ya gama da wannan matsalar. Baba da Umma kuwa sun fi kowa murna don har sadaka suka yi, sannan suka yi ta karɓar jaje daga 'yan uwa daban-daban. Sailuba ma tana cikin farin ciki, kuma dama jikinta ya ƙara samun sauƙi. Barista kuwa sai da ya wanwankawa lauyan samari, sannan kuma ya kore shi, ya ce kar ya kuma ganin sa a ofis ɗinsa. Ko da Momin ta samu labarin abin bai wanda dame ta ba, amma duk da haka sai da ta ji babu daɗi. Su Siyama ne ma suka yi ta kuka, abin da ya ƙara tunzura barista kenan ya ci alƙawuran mugunta kan MJ da iyalansa. Alhaji Sammani kuwa gidansa kuka ya ta sharbawa, yana matuƙar jin haushin MJ, ba ma na abin da yaran suka aikata ba, su dai kawai an zalunci 'ya'yansu suke yankewa. Momin ce ta shigo falon hannunta ɗauke da tire. Ganin Alhaji gudansa yana kuka yasa ta saurin ijiye tiren ta ƙarasa gare sa, jikinta na rawa. Kuka miji ai ba na wasa ba ne. Abban Yasir, lafiya ko ka zauna kana kuka haka? Ai ko mutuwa aka maka ai ka wuce matakin wannan kuka. Ba gara a mutum ba kan wannan wulakancin da tozarcin da aka mun. Wai mai ya faru haka? Ka fasa ni a duhu. Kamun bayanin yadda zan gane. Yasir ne fa da Fawaz, kawai dan sun wa wata yarinya fyaɗe shine aka kai su ƙara, aka ɗaure su har shekara 6 saboda tsabar zalunci. Da sauri ta miƙe. Alhaji, fyaɗe fa kace? Yasir ne da fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine da an mai hukunci kake cewa zalunci? Har akwai wani azzalumi ma sama da shi. In kuma da yarka aka fa, inda yarka aka mawafa, wallahi da na gansa shi na ba kashe shi. Ta juya ta fita a fusace, zuciyarta na ƙuna, shi take kamar ta hau sama ta faɗo don haushi. Yanzu ina za ta nemo ahalin wannan yarinya ta je ta ba su haƙuri? Ɗakin ta isa tana ji kamar ta yi hauka. Kuka ta yi tana istighfari. In ta tuna cewa ɗanta ne ya yi fyaɗe sai ta ƙara fashewa da kuka. Ta rasa ma ina za ta sa kanta. Akwati kawai ta janyo ta fara zuba kayanta. Ko 'yan aiki kawai fitar motar ta suka gani, kuma bata nemi security ko ɗaya ba. Alhajin aka ce aka sanar mawa kawai ya ce su barta, ya san duk inda ba za ta wuce gidansu ba. A can ma tana kuka take ma hajiyansu bayani. Allah sarki tsohuwa, da ƙyar aka samu kanta da ta yi bala'in shiga tashin hankali. Jininta ne da wannan sam ta kasa yarda. Da ƙyar aka yi ta lallaminta don sassautawa damuwa. Fitowa ta kenan a wanka na ji ya turo ƙofa da sallama. Da gudu na taho na ɗane shi. Caɓe ni ya oyoyo, sane da zuwa yau my baby, ya hutu? Wuyansa na sakale na karya kaina gefe, gashi na ya zuba akan wuyana har ƙirjina. Hutu in ba kai ai ba zai yi ba daɗi, ba zai yi daɗi ba. Gwadan na gani to Madan MJ. Kaina na sunkuyar daidai fuskarsa, na hura mai iskar bakina akan fuskarsa. Lumshe ido ya to yayi, lumshe ido ta bai zata ba ya ji bakina a nasa. Soyayyar da ya min hadda ita na biya masa sosai yanda zai san ɗalibar tasa akwai kwanya. Sai da na gama yanda na so yana bi na kawai da kallo. Bayan kwana 4 cikin farin ciki muka yi rayuwa wadda na kasa mantawa da ita. Yau 4 PM ya tafi gun kawu da na ji yana ta faɗa. Kawu, shanu nake so na sallah, to ban san ina zan samu ba. Mai zaka yi da su shanu haka Muhammad? Kawu, abba na yana layya mai tarin yawa, duk ya sadakar da naman ga mutanen gari. To ina so na yi dan bana son ko kaɗan mutane su manta da shi. Allah ya maka albarka Muhammad, na ji daɗin irin wannan halin naka, na yaba da magaji irin ka. Kansa ya shafa yana murmushi ƙasa ƙasa ya amsa da amin. Ka bari saura kwana 9 na tafi gida, idan za ni sai mu tafi da ko Kabiru ne ko sai ya gano maka wanda suka fi. A kawo kawai dai za mu ba bi ka mu duka har da ita ma. To shikenan, dan albarka Allah ya kai mu. Yawa kawo, garin ku akwai furar nan mai citta? Cewar Kabir. Akwai ta kuwa, zaka sha ka yi guzuri ka ji duk ka ji, kai dai ka shirya. Yau kawo mu ya tafa hannuwansa. Yau Laraba, don haka gidan su Fauziya na tsinke.
Murna wajen Umma ba a magana, ta rasa ina za ta sa ni, sai shige da fice take. Haka baba da yaya ma da su Sabitu. A nan na wuni zir, amma fa Umma ta yi min tas da zaman hotel da muke. A yau ba shiri na ta'azzara masa ya maida ni gida, kuma wai sai na ji saka yau da kuwa kamar a ɗaure nake.